To idan ba za ku iya jinjina mun ba, ni na jinjina wa kaina. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa musulmi masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkamu da kasancewa a wannan rana a cikin karatunmu na littafin Ashifa na Alqadi Iyad rahimahullahu, inda har yanzu muke fasali na farko wanda yake magana a cikin yaban Allah da kirarin Allah wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda muke magana a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Bambancin riwaya guda biyu, min anfusikum da min anfusikum, inda muka ƙare magana a karatunmu da ya gabata cikin faɗin Ibn Abbas da kuma ƙarin bayani da aka samu na magana akan faɗin Allah da yake faɗa min anfasikum ɗin bil fatahi ko bi qira'atil fathi, da karatun fataha ba da damma ba. A ƙarshe inda za mu tashi yau, inda yake faɗa qala ba'dahum, sashin su kuma suna faɗa, suke cewa a'tahu ismaini min asma'ihi, ay a'tahu Allahu ismaini min asma'ihi. Allah ya ba sayyidina Rasulullahi suna guda biyu a cikin sunayen shi, Ra'ufur Rahim, shine Ar-Ra'uf Ar-Rahim, wanda wannan sunaye da Allah ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga malamai suna ganin idan har Allah zai iya bashi wani suna a cikin sunan shi, ai zai zama kowane ma suna da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ɗauka a cikin sunayen Ubangiji zai iya ɗauka, duba da Allah da kanshi ga sunan da ya bashi, wanda wasu ke ganin a'a, kar ai wa Allah shi shige abin da yayi, la tuqaddimu ko bayna yaday Allahi wa rasuli, kar a gabaci Allah da Annabi cikin abin da ba shi ne ya tsara ba. To amma a nan wani abu ne da zai ƙara tabbatar maka, ya ƙara nuna maka irin girma da buwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Ubangiji. Kaga girma da isar Allah da kibriya ɗin nan na Ubangiji, malam ya ɗauki sunan shi ya ba Annabi Muhammad, wanda duk duniya ba abin da Allah ya ƙi jini irin shirka. Malam, haɗa Allah da wani, kai wa Allah shirka, ka tara shi da wani, Allah baya so, baya so. Kaji yana qul huwallahu ahad, qulillahu alwahidul qahhar, Allahu la ilaha illa huwa. Duk inda kaji zaka ji Allah ko Allah baya yafe wanda ya mai shirka, amma yana yafe wani abu daban duka. Amma kaji da kanshi Allah ya ce ya shi ra'ufur rahimun sallallahu alaihi wasallam, me ra'afa sannan me jin kai sallallahu alaihi wasallam. To kaga Allah a nan ya kira shi da ar-ra'uf kuma ya kira shi da ar-rahim, mai jin kai, mai tausayi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yana da ra'afa sallallahu alaihi wasallam. Can Ubangiji yake faɗa ko walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli, da a ce kana da kakkausan hali, da a ce baka da sauƙin hali, duk da sun watsi daga gare ka ya Rasulullah. Amma haulinka da ɗabi'unka kyawawa da mu'amalanka da su shi yake sa har yanzu suna zaune tare da kai sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya bar mu da Annabi, ƙara Annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. Shine ya faɗa, ya ce wa mislahu fil ayatil ukhra, ya ce akwai misalin shi cikin ayoyi daban, qaulihi ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, ku mu'minai, in ji Ubangiji subhanallah. Allah da kansa yake kiran bayi su fahimci fa abin da ya musu. Hankalinku yana ina ne? Kamar ba ku san me na muku ba, kamar ba kwa gani. To idan ba za ku iya jinjina mun ba, ni na jinjina wa kaina. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, lallai lallai, qad laqad wallahi tabbas haqiqa manna Allah, Allah yayi baiwa 'alal mu'minina, ga mu'minai, da ya ba su ruwan sama, a'a. Da ya ba su iska suke shaka, a'a. Da ya ba su ruwa su sha, a'a. Da za su shuka abinci ya fito, a'a. Da za su yi bacci su kwana su tashi, a'a. Da numfashin da suke, da idan da suke gani, da hanci da kai da jiki, a'a. Duk ba shi Allah ya yi bayani ba, sai ce iz ba'atha fihim rasulan. Subhanallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Ai hina ba'atha fihim rasul, lokacin da ya turo musu da wani manzo, fihim, a cikin su. Wannan ayan yana irshadi kan wancan ma'ana da yake magana akan min anfusihim, daga cikinku Allah ya turo shi sallallahu alaihi wasallam. Min anfusihim, kaga bayan ya ce fihim, a cikinsu ya turo manzon, kuma min anfusihim, daga cikinsu, daga tsaransu, yatlu alaihim ayatihi, da yake biya ayoyin Ubangiji, wa yuzakkihim, yake tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yake sanar da su littafi, wal hikmata, da hikima, shine hadisi, littafi kuma a nan shine alqur'ani ko. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, wanda a baya kafin zuwan shi sun kasance cikin bata mabayyani. Allah ya faɗa a cikin surat Yasin ko, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka minal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna. Kafin ka zo kowa arafka ne ke ya Rasulullah, da zuwanka ne kowa ya samu munahu, abin da yake nema da burin shi da muradin shi. Mala'iku sama da ƙasa da al'arshi da duk halittun Ubangiji sun tabbatu a halittun Allah ne, sun godiya ga Allah lokacin da suka tabbatar da Allah ya aiko sayyidina Rasulullah. Buruzin manzon Allah, bayyanan annabi ya sa kowace halitta ta yi godiya wa Allah, ta ƙara sallama wa Ubangiji, ta samu yanci, ta samu nutsuwa da cewa lallai tana cikin aminci. Amma kafin zuwan annabi, malam, ba wani halitta da yake cikin aminci. Kowa yana tunanin kowane lokaci Allah zai iya yanda ya ga dama da shi. Ba wani wanda Allah yake jin kunya, ba wani wanda Allah zai kalla ya daga kafa. Amma daga bayyanar manzon Allah, shi yasa ko lokacin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama, ka samun cikin annabi ma ko, dan Amina ta ba da labari ta sami huduri na manya-manyan manzanni da annabawa da suke zuwa gurinta, irin su annabi Adam, su annabi Ibrahim alaihi salam, su annabi Musa, su annabi Idris, duka sun je. Kowanne yana mata bambadanci, yana mata neman fada da ta sa mishi hannu da maraba da murna na zuwan wannan babban jakada sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. To Allah yake ƙara gaya mana lallai manna Allahu alal mu'minina, Allah ya yi wa mu'minai baiwa, iz ba'atha fihim rasulan, yayin da ya turo manzo a cikin su, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Sura Ali Imran aya ta 163 da 4. Wa fil ukra, wa fi ayatil ukra, a wani hayan kuma daban, wani ayan daban, Allah subhanahu wataala yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Kaji ko, duk inda Ubangiji zai magana zaka ji rasulan, rasulun, min rasulin ko bi rasulin ko. Duk inda ka ji zaka ji yadda Allah yake girmama shi da nakira da tanwini, dan ka san wani babban mutum Allah yake magana akan shi, ba ga magarin mutane ba irin kowa da kowa. A'a, wani babba ne, kaga Allah da girma yana kuma girmama wannan girmamamme sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Huwa allazi, shine wannan wanda, waye kenan? Huwa din zamirin ya'udu ila Allah ko Allahu huwa, shine wanda ba'atha, ya turo, fil ummiyina rasulan, cikin ummiyai. Su waye ummiyai? Waɗanda ba su iya komai ba, ba karatu ba rubutu. Allah ya turo musu malami, faqihi, masani cikakke tamme, wanda babu malamin da ya durkusa a gaban shi balle ya biya mishi. Ɗalibi ne na Ubangiji, inda Allah yake faɗa ko sanuqri'uka fala tansa wa qur rabbi zidni ilma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam kana fadlullahi alayka azima. Lallai Allah yana ƙauna sayyidina Rasulullah, bai bar wani ƙato ya biya wa annabi ba, balantana gobe ya mai gori ya ce ai ɗalibi na ne wannan, ya ɗalibi na ne, abin da ya samu mu ne, daga mu ne, albarkan mu ne. Babu shi, babu shi, babu shi, ba ne mutum, albarkar Allah ne ga sayyidina Rasulullah. Baiwa ce kawai da Allah ya halicci manzon Allah da shi, wa shi kadai yayi wannan baiwan, ba kowa ba, ba kowa ba, ba wani wanda ya samu abin da annabi ya samu. Duk abin da ka gani ga sayyidina Rasulullah nashi ne kawai. Girman annabi na annabi ne kawai, isar annabi ta annabi ce kawai, muƙamin annabi na annabi ne kawai, darajar annabi ta annabi ce kawai. Baya wucewa a ce wani ya hau muƙamin shi. A'a, a'a, haramun alal ayyami ijadi mislihi, ya haramta ga wani kwana ya zo da irin manzon Allah. Haramun alal aba'i ila da shibihi, makamancin annabi wata uwa ba za ta iya haifa ba. Ina wane mutum, wata uwa ba za ta iya haifa ba. Nana Amina ta gama aiki, alaji. Nana Amina ta gama aiki, ta gama aiki. Shi da inda shau yake faɗan wani baiti ko ya cewa wa fihiran wa abdallahi ko summa aqilatan atat qaumaha bir ruhi. Ita ta kawo mutane ruhi, shine sayyidina Rasulullah, ruhil arwahi.
Ruhin rayuka, wanda da shi rai yake rayuwa ya samu nutsuwa, sallallahu alaihi wasallam. Aqilatan ɗin ita ce Nana Amina. Aqilatan tana nufin ma'ana mace wacce ta fi kowa, wacce ta kama gida, ta iya kula da gida da mutanen gida, mutuniyar kirki, ita ce Aqila. Nana Amina kenan, Allah ya kara mata yadda, da jikarta ko Sayyida Zainab ko yar gidan Sayyida Az-Zahra, ana kiranta da Aqila. Allah ya kara musu yadda. Masha Allah. Na'am. Kaga a nan ma yanda Allah ya faɗa cewa Allah ya turo manzon Allah lokacin gabaki ɗaya duk wanda yake wannan zamanin bai san komai ba, annabi shi ya wayar da kowa, wanda wayewar sayyidina Rasulullahi da tsarin annabi har yau shine tabbataccen tsari wanda duk wanda yake kai ba zai taɓe ba kuma ba zai halaka ba. Allah ya tabbatar da mu akan koyarwa da bin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihi ayatihi, na'am, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Shi ma na'am, ya ce wa qawluhu, da faɗin Ubangiji madaukakin sarki a wani ayan ya ce kama arsalna fikum rasulan. Kaga fikum fikum ɗin nan ne, lallai lallai wancan ma'anan haka yake komawa cewa annabi Allah yana magana ne akan ya turo shi a cikin ku, saboda ba wani iradi, ba ta inda za ku kuɓuta cewa wani ne daban, naku ne, gashi nan shi na turo muku, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kama arsalna, kamar yadda muka turo, fikum, cikin ku, rasulan, wani manzo mai girma da buwaya, minkum, daga tsatsanku, daga cikin ku, yatlu alaikum ayatina, yake biya muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yake tsarkake ku, wa yuallimukumul kitaba, yake sanar da ku littafi alqur'ani kenan, wal hikmata, da hadisi, wa yuallimukum, yake sanar da ku, ma lam takunu ta'lamu, abin da ku ba ku sani ba. Anan waye zai isa cewa annabi bai sani ba? Kan maka ba ai sai cewa kashi Allah yana ku ne ba ku sani ba, shi kuma ya zo ya sanar da ku abin da ku ne ba ku sani ba, shi ya sani. Hadisi ya tabbata annabi ya ce na san komai, sallallahu alaihi wasallam. Ba ma shi ba, irin su Imam Ali karamallahu wajahu, ka na wani lokaci da ya fito ya ce ku tambaye ni kafin wanda zai ba ku amsa ya kare a duniya, ni kanin annabi Muhammadu ne, na san ko ina a sassanin sama, yanda na san sama ba san kasa haka ba. Shine wani mai tambaya ko aka sami wani tsoho ya bayyana ya ce ya Ali, ina so ka gaya min yanzu ina Jibrilu yake. Subhanallah, na Jibrilu yake? Ibn Ali ya shiru, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli sama, ya kalli ƙasa. Sai Jibrilu kake nema? Sai to kai ne Jibrilu, kai ne Jibrilu. Ina faɗa haka sai fauda, hayaniya ta ɗirke malam. Hayaniya ya aka nemi tsoho aka rasa, aka tabbatar da lallai Jibrilu ne kuwa. Sai sahabbansa suke tambaye shi, ya Imam, ya aka kasancewa shine Jibrilu? Sai na Ali ya ce to ai da na kalli sama sai da na kalli har inda wani mutum, wani mala'ika zai iya tsayawa, ni ka ban ga Jibrilu ba. Da na kalli nan ma haka, da na kalli ƙasa ba, sai da na ƙure duk inda wani halittan Ubangiji zai iya zuwa, na ƙure ban gan shi ba, na tabbatar shi ne a nan guri. Wannan fa ba annabi Muhammad ba ne, kanin manzon Allah ne, ma'adanar sirrin annabi. Wannan kofofin buhur ɗin nan na ulum na sayyidina Rasulullahi gaba ɗaya shine kofansa. Ana madinatul ilmi wa Ali babuha, ni ne birnin ilimi, Ali kuma shine kofan ilimin, angon Fatima ko ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda lokaci na ga a nan za mu tsaya. Al'umma muna ƙara ganin irin inda Allah yake fito da yabo da kirari da sayyidina Rasulullah, yake tabbatar da shi ne ya aiko manzon Allah a gurare daban-daban. Wani annabin zaka ga guri kaɗan ne Allah ya tabbatar da risalar shi, wani ma shi yake akka da risalar shi ko da suke faɗa wa kawo mutanen shi suke kiran shi da batacce ko ce ya Ubangiji suna ce min na bata. Allah ya ce to ai baka bata baka gaya musu. Ce ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin, ya ku mutane na, lallai ni ban bata ba, manzo ne ni daga Ubangiji. Can kuma wani su ce mishi ma ya samu wauta ko, subhanallah, da yake faɗa Allah suna ce min wauta nake yi. Allah ya ce to ai ba ita kake baka gaya musu. Ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin, ya ku mutane na, ni ba wauta nake ba, lallai Allah ne ya turo ni, manzo ne daga Ubangiji. Shi ko annabi kuna ji Allah ne yake faɗa inna arsalnaka laqad manna Allahu 'alal mu'minina ko idh ba'asa, gashi nan gashi nan, huwa allazi ba'asa fil ummiyyin rasulan kama arsalna fikum rasulan. Duka kuji inda in Allah yake fito da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan alqadi yake fito da su don ya ƙara fito mana da yabo kirarin Allah da sayyidina Rasulullah a fili ba ɓoye ba. Allah ya ƙara mishi yadda, saka mishi da alkhairi da wannan ƙoƙari da ya mana da.
Gashi yanzu dukan mu muna amfana baki ɗaya. Al'umma, mu riƙe ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da tsira a duniya da kiyama face wannan soyayya. Annabi ya so mu, Annabi ya so mu, mu so sayyidina Rasulullah. Wallahi ba abin da za mu je wa Allah da shi mai free in ba san wannan annabin ba. Shi ya gama mana komai, ya zo mana da komai, ya bar mana komai. Kowane annabi ya yi ya tafi, shi kuma gashi har yanzu zamanin sa yake ci, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A so juna, aqida, kuwan kai, haɗa kai, wannan shine addinin musulunci. Ba abu mafi daɗi irin a ce al'ummar musulmi ta samu ittihad, ta samu haɗin kai. Wannan shine abin da ake nema ga al'ummar musulmi da musulunci baki ɗaya a wannan rayuwa da muke ciki. Dage kuma da addu'a da miƙa wa Allah al'amari, da miƙa wa Allah al'amari da Allah. Kada a zamo daga cikin waɗanda za su na haɗa Allah da wani ba sani ba. Buƙatu sun yi yawa, kana tunan wane ne zai biya maka, wane ne, wane ne, ka manta da Allah. Da Allah ya fi ka kusa da kai, ya fi ka kusa da kai. Da masallatai da ake kura lasifika su kuma da tahajjud ko ana ta addu'a, na ta kirari, ana shi ma duk ba shine abin da Allah yake buƙata ba. Ko ku kira Allah tadarru'an wa khufiya, ko kuna masu tadarru'i, kankan da kai ga Ubangiji, wa khufiyan, a ɓoye, a ɓoye, ba wai a fili ka zo kai kai na Allah. Mata a fita da shiga banza, a sa hijabi kawai a rufe jiki, wata daga nan ma wani gurin za ta tafi. Lallai a kula, a kula, ba abin Allah da wasa, a bi Allah da gaske, kuma sai a samu abin da ake so a wajen Ubangiji. Ko ya ɗakin ki, ki roki Allah, kina kusa da shi. Wani ya zo yana ta ɗaga murya yana roƙon Allah, ya Allah, ya Allah, yana ta ihu. Annabi ya ce kai bari, wanda kake kira ba a nesa yake ba, yana kusa da kai, yana jinka. Ubangiji ba a nesa yake da mu ba. Allah mu nutsu sosai, tsarkake zuciyoyinmu, mu rayu da kowa lafiya, musamman a wannan wata mai albarka. Taimaka al'umma da iya abin da Allah ya sare ya hore, za a samu abin da ake nema a gurin Ubangiji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La'uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La'uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.